Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu sauraro gami da kallon mu. Barkanmu da arzikin kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Salon Mulkin Demokuraɗiyya. Shirin Salon Mulkin Demokuraɗiyya shiri ne da talaka kan harkokin siyasa. Kacokam da yake talako muku, yake lalaba muku harkokin siyasa, kuma yake tattaro muku 'yan siyasa domin zantawa da su a cikin wannan dandali namu. Kamar kullum, sunana Rabiu M Yaro, ni nake jagorantar wannan shiri na Salon Mulkin Dimokuraɗiyya, wanda yake zo muku daga nan gidan rediyo talabijin na Salwa RTV, masu yaɗa shirye-shiryensu a kafafen sadarwa na zamani. Kuna iya zuwa a babban pejinmu na Facebook mai ɗauke da suna Salwa RTV, ko ku tafi a YouTube channel ɗinmu mai suna Salwa RTV, ko uwa uba ku tafi kai tsaye kan www.salwartv.com.ng. Ku biyo mu domin shiga cikin shirin gadan gadan.
Alsuf Table Water. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala daga masana'antar shirya fina-finan Hausa Kano. Ina ma'abusa san nishaɗi da kuma nishaɗantar da kansu, masu san su kwaɗaita wa kansu daɗi, ka kashe ƙishirwarka da abu mai daɗi, mai sanyi, mai kwaɗaitawa. Alsuf Table Water wato gidan ruwa ne mai kyau na nagarta a cikin jihar mu ta Katsina. Kuma sannan ba fa iya ruwan suka tsaya ba, akwai kaya da zaka kwaɗaita wa bakinka na zaƙi mai su mugun sanyi, su lemo ne kala-kala ga su nan. Sannan ko fa da azumi, ƙanƙara wushar. Duk lokacin da kake da buƙatar ƙanƙara, ka to Alsuf Table Water. Ruwa kake da buƙata, biki ko suna, dinner ko kuma taron siyasa, ko aika, za mu kawo muku shi. Alsuf Table Water, har ƙasashen waje muna kai ruwan Alsuf Table Water, Alsuf Table Water.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, yau kuna kallon akwatunan talabijin ɗin ɗauke da mata haguna da damana, inda nake tare da Asiyoyi guda biyu, ɗaya Asiya daga ɓangaren PDP, ɗaya Asiya daga ɓangaren APC. Kamar yadda za ba su dama su gabatar da kansu a gare ku masu kallo. Bari in fara da hannuna da dama.
To, assalamu alaikum, kamar yadda aka sani, sunana Asiya Maida, ɓangaren APC ba.
Masha Allah, sai kuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Kamar yadda kuka sani, suna na Hajiya Asiya Abdu Doma, mai ɗaya daga cikin jagora a tafiyar PDP.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda gidan yake ɗauke da Asiyoyi guda biyu. Honorable Asiya Endoma da kuma Honorable Asiya Sale Maida. Wa'annan fuskoki da kuke kallo ba baki ba ne a kafafen sadarwa na zamani. Duk wanda yake ma'abucin bibiyar kafar sadarwa ne ta zamani, lalle ya san Asiya Sale Maida kuma ya san Asiya Yandoma. Dukansu matasa ne mata gwaraza wa'anda suke 'yan gwagwarmayar siyasa masu neman adawa da su a kowane lokaci. To matasa, sannunku da shigowa wannan shiri namu da salon mulkin demokuraɗiyya.
Yawa, sannu.
A bari mu fara da tambaya ga Honorable Asiya Yan Doma. A ya kike ganin rawar da mata za su iya takawa a tafiyar siyasa? Duba ga shi dai an buga gangar siyasa yanzu, kowa ya ɗauki harama.
Masha Allah. Gaskiya mata muke da babbar rawar takawa a wannan lokaci na wannan siyasa da take tafe ta shekara ta 2023. A ko da yaushe mata mu ana barin mu koma baya, mu ne waɗanda ke fitowa mai yaƙin zaɓe, mu bi gidaje mu nemi alfarma wa 'yan siyasa maza. Amma daga inda suka kai matakin da suke so, sai su bar mu mu zama koma baya. So mata, ni a yanda nake gani, ya kamata mu dawo cikin hayyacin mu, mu san me muke yi, ba wai mu zauna ba kullum mu ne masu taimaka ma maza domin su kai ga gaci. Idan suka kai ga gacin nan, sai su bar mu koma baya. Wani ma in ka kira shi dan siyasa yana iya ce ma waya nake ko uzuri, ina wani program ko ina office. Kullum mata mu ake bari koma baya. To shi yasa wannan karan gaskiya ba za mu bari a bar mu a baya ba.
To duk fa inda za a taka, mu ma za mu iya taka rawar mu. Duk abin da ɗa namiji zai iya yi a siyasance, mu ma mata za mu iya yin shi.
A Honorable Asiya Maida, yaya abin yake a jam'iyyar taku ta APC? Mata kina ga za su iya taka rawar a zo a gani, ko dai za ku ci gaba da zama 'yan rakiya ne?
To alhamdulillahi, ƙwarai ko mata suke da rawar da za su taka. Saboda mata su ne masu shiga lungu da saƙo, gidan biki ko suna. To amma kasantuwar cewa mu kamar yanzu mu jam'iyyar nan tamu, gaskiya mu alhamdulillahi, dukkan abin da za a yi ana ba mata damar su sosai. Mata suna taka rawar gani fiye da kima. Gaskiya kusan in ce ba a baro mata a baya ba, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. To alhamdulillahi, yanzu dai abin da nake so mu mata mu ƙara jajircewa, saboda kamar wasu suna tunanin cewa mata ai ɗan gwagwarmaya su an ma basa a matsayin 'yan bangar siyasa, ba su da wata rawar da za su taka. To gaskiya hakan bai dace ba. A dai ƙara ba mata dama, saboda mu gaskiya a jam'iyyar mu alhamdulillahi. Amma muna so a ƙara ba mu dama, akwai rawar da za mu taka, musamman matasanmu yadda suka yunƙuro. To ya kamata a ce an ba su dama su taka rawar gani sosai da sosai. Don gaskiya alhamdulillahi mata suna ƙoƙari, suna himma, kusan ma in ce gaskiya mun fi mazan ma ƙoƙari.
To Asiya 'Yan Doma, kin ji. Shin wai ku mata ba ku iya fitowa ne ku nemi takara kamar yadda maza ke nema, don ya zamanto kila in kun samu ragamar mulki, kila ku iya samun ku taka rawar da kuke tunanin za ku taka fiye da wadda kuke takawa yanzu?
Sosai gaskiya a jam'iyyar PDP a gaskiya sun ba mata goyon baya 100% a kan su fito su nemi kujerun daga mataki na ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar dattawa, wato sanata, da gwamna da shugaban ƙasa. PDP ta ba mata goyon baya 100%, wanda ɗaya jam'iyyar adawa wadda zan kira da APC bata ba mata wannan 'yancin ba ko dama da za su fito su yi zaɓe, su zo su fito su nuna suna so su yi takara domin su kare ma kansu mutunci, a daina ganin su sun zama koma baya. Saboda ci gaban da jam'iyyar PDP ta kawo a cikin wannan shekara, zamu duk macen da ta fito za ta sai fom, misali idan fom yana 100,000 a jam'iyyar PDP, idan namiji zai saya to an yadda 3% mace za ta iya ba da 50,000 ko 30,000 domin a bata fom ɗin nan na takara. So jam'iyyar adawa ta PDP ta APC gaskiya ba ta yi wannan ba. Kun ga kamar za mu ce PDP nan ita ce dai za ta taimaki mata. Kuma ina jawo hankalin mata 'yan uwana da su taho wannan jam'iyyar mai son ci gabanmu, jam'iyya mai alamar lema PDP kenan, yadda ke son ci gaban mu har ta kawo wani discount na kuɗi ga mata wurin siyan fom, wanda APC bata ba mata wannan 'yanci ba ko taimako, sai ma durƙusar da mata domin kar su fito takarar wani abu a siyasa. Sun kwammace kullum dai su bar mata suna masu bangar siyasa, idan an gama su watsar da su.
Honorable Asiya Yan Duba, ban tarbi numfashin ki ba, saboda ita ma jam'iyyar APC ta yi discount na kuɗi ga mata masu neman kujera daga kowane mataki.
Gaskiya Gaskiya ban ji wannan ba. Ko jiya akwai 'yan takarar shugaban ƙasa ta APC wadda ake kira da Rukayya Ibrahim, tana so ta siya fom ɗin takarar shugaban ƙasa, amma sun ƙi bata goyon baya. Ya kamata mu mata a tausaya mamu, mata muna da tausayi.
An ƙi bata goyon baya, Asiya Yan Doma, koko ta kasa siya dai?
A'a, an ƙi bata goyon baya. Tana da kuɗin da za ta siya fom ɗinta na takara, amma jam'iyyar APC ta hana ta wannan fom na sayan takara, wanda har ta fito tana faɗin abin da ke ranta, idan APC bata bata damar hitowa takarar shugaban ƙasa ba, za ta canza jam'iyya ta je jam'iyyar da za ta nuna. So ka gani PDP tun nan ma, in ma alƙalanci ne an riga an yi, saboda wannan abin da suka yi ga nan ita memba ce ta APC, amma ta fito a duniya tana bayyana cewar an ƙi ba su dama ta siya fom, ba wai gazawa ce ba, ƙin ba da dama ne.
Honorable Asiya Salame, da kin ji abin da abokiyar zantawar ki ta yau ta ce.
Jam'iyyar ku ta APC ta kanana da komi kamar cikin tabarma, ta bar ma maza zalla, har take ba da misali da wata Hajiya Rukayya Ibrahim wadda ta fito takarar shugabancin ƙasa a tarayyar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar taku ta APC. Wai ta fito a bata dama ko kuma an ki bata dama ne ko an ki bata, yaya kike ganin abun?
Eh to, gaskiya wannan magana ba lalle ne in yadda da ita ba, ta cewa wai jam'iyyar APC ta ki bawa mata dama. Saboda idan Asiya Indoma za ta tunani ko za ta ji maganganun da ake faɗa cewa ai wannan gwamnatin mata mata ce. Ko ba haka ba? To mu alhamdulillahi gaskiya an ba mu mata dama waɗanda suka dace sosai. Da yawa kuma da wuya ka samu mata 'yan banga siyasa a cikin wannan jam'iyya ta mu ta APC.
Akwai banda ita Hajiya Rukayya Ibrahim, akwai mata da suka fito neman kujeru a APC?
Akwai mata sosai gaskiya. Akwai mata sosai kuma suna nan, ba wai hana su aka yi ba ko wani abu, dama ce an ba mu kowa. Kowa yana da haƙƙi a bashi daman nan. Sai dai in shi mutum ya gaza ne ko kuma yana da wani ra'ayi ko ku dama shi da biyu yake tafiyan nan cewa wani ɗan kuskure yake jira ya ce to bari shi kawai tun da an yi haka bari ya tafi nan wuraren. To amma gaskiya mata mu alhamdulillahi wannan gwamnati tamu ta APC gwamnati ce ta mata.
Asiya Indoma ta ce ita wannan Rukayya Ibrahim ta nemi ta sai fam da kuɗinta amma an takure ta ne ko an mata wani abu kaman jirwaye mai kamar wanka. Me kike ganin ya kawo wannan dalilin?
To gaskiya ni dai zancen cewa wai irin an hana ta dama, gaskiya ban san da wannan magana ba. Sai dai a ƙara duba lamarin dai a gani, ko ba haka ba?
Honorable Asiya Indoma, akwai misalin 'yan takara da kuke ganin PDP ta ba ku dama su zo su
Wannan gaskiya ne, kuma na ƙalubalanci maganar Hajiya Asiya Maida akan da ta ce jam'iyyar APC ta ba mata 'yanci sosai. Hajiya Asiya Maida, tambaya ta a gare ki ko kuma magana ta da ƙalubalanta ki da nake akan maganar da kika yi. Shin akwai manya-manyan mata wanda na sani waɗanda suka yi tahiyar APC kamar su Zainab Gana, Saratu Sa'a, Mata Zalla da sauransu. Shin wani mukami ne jam'iyyar APC ta ɗauka ɗan gwaragwam ta ba mata a APC? Kamar misali lokacin da APC ta ba da state woman leader, aka ba wata wanda 'yan jam'iyyar APC haifaffun jihar Katsina suka fito suna zanga-zanga kan cewar jam'iyyar APC ba ta yi masa adalci ba, ta ɗauko macen da bata san wahalar APC ba, bata san faɗi tashin APC ba, ba 'yar jihar Katsina ba, an ɗauki woman leader ta state an bata.
Asiya, ban tarbi numfashin ki ba, lokacin da ake ta wannan hayaniya a jam'iyyar APC na state woman leader, kamar su shugabannin APC sun fito da kansu sun ce kuna ina duk abin da aka yi da ita aka yi.
Magana
Kuma mahaifanta-
Kwarai kuwa, saboda kowa ya san cewa wahalar da wannan baiwa Allah ta sha, duk abin da aka yi mata ya cancanta a yi mata shi.
A'a, bai cancanta ba.
An yi faɗi tashi da ita da dama. Kowa ya riga ya sani Jamila Salman mace ce mai kaman maza. Ta ba da gudunmuwa sosai a wannan gwamnati.
Misali na katsi numfashinki, idan har gwamnatin Katsina adalar gwamnati ce jam'iyyar APC, me zai hana ta ɗauko? Akwai mukamai da yawa wanda ya kamata a ba da, amma me ya hana a ba 'yar jihar Katsina wannan kujera?
To ita ya aka yi kika san cewa ita ba 'yar Katsina ba ce?
Asiya Salim,
Kana kuma ki san cewa Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Mu ai 'yan Katsina ne haifaffun Katsina, kuma 'yan cikin garin Katsina.
Mu dai ba ruwanmu. Mu 'yan jam'iyyar-
To mu ne ya sanya mu ba mu ji haushin cewa an ɗauka an bata ba. To ai saboda mun ga irin rawar da ta taka, saboda kuma ta cancanta, an yi faɗi tashi da ita.
Ko kaɗan.
A maganganun da a maganganun da gwamnatin a maganganun da 'yan siyasar jihar Katsina ta suka ba da da kuma ta ɓangaren gwamnati shine ita ma Jamila Salman mahaifinta ɗan jihar Katsina ne.
Ta ba da gudunmuwa da dama. Kwarai.
Ni ba wai na ambace ta ita dai a yanda ni na gani.
Hukumar
Ai jam'iyya mai haɗin kai, jam'iyya ita ke tona ma kanta asiri. Yanzu ka taɓa jin tun daga lokacin da jam'iyyar APC wai PDP ta fara mulki, yau an ce ga wasu mata sun fito suna zanga-zanga akan cewar ba a ba 'yan jihar su kujera ba? PDP kamar gida ɗaya ce. Duka komi nasu ba su tashi.
Asiya Honorable Asiya 'Yan Duma, Jam'iyyar PDP lokacin da ta yi mulki, dukkanin mata da suka yi mata wahala ta ba mukami?
Kwarai kau, duk wanda ko ba a ba su mukami ba, gwamnatin PDP ta taimaki matan nan da
aikin yi, kin zo inda nake so ki zo. Shin su wa'annan matan da na jikin lissafo, shin kin san su a jiya kuma kin san su a yau? Kina ganin cewa gwamnatin APC ba ta taimake su ba?
A'a, ni kai na ƙaramin misali, ai ni ma na shiga tahiyar APC din da na ga babu ci din, wahala ce a ciki, ba a taimako, sai dai kullum mutum ya hito ya ta kace na ce da mutane, yana faɗa da mutane akan ya kare jam'iyyar shi, ba a taimakon al'umma. Shi yasa na bar jam'iyyar APC na koma PDP, saboda PDP suna son ci gaban matasa kuma suna son ci gaban mata.
Asiya Yan Doma, kin ji Asiya Mai da kin ji abin da Asiya Yan Doma take cewa. Shin jam'iyyar ku ku ba ku ci ba ku sha ne mata ko dai?
Jam'iyyar APC ba ta da haɗin kai.
Alhamdulillah.
Ba ta da haɗin kai.
Duk wanda ya ce jam'iyyar APC ba ta da haɗin kai, kawai ya faɗi son ra'ayin shi.
Babu haɗin kai.
Amma mu babu wanda ya kai mu haɗin kai gaskiya.
Na gode. Ko me dalili zaki?
To ai saboda cewa ita dai dama duk wannan tafiya, ka san ko cikin menene akwai ɓata gari, akwai me ake cewa?
Akwai nagari.
Akwai nagari, akwai ɓata gari.
Haka.
To dole ne dama a samu, ka san an ce mara kirkin wani mai kirkin wani.
Gaskiya ne wannan.
To babu yadda za a yi, ko da a ce gida ɗaya kuke, a ce wai dole ku duka 'yan gida ɗayan nan kowa na gari ne, kowane sai ka faɗi halin shi. Mata an ban mu a baya, an yi menene a APC, wai ko ga menene menene, duk wannan ba shi ba ne ba.
Ni na
Muna da haɗin kai a jam'iyyar mu ta ba mata dama sosai.
jam'iyyar, me yasa
Mata nawa ke da mukamai?
Ina zuwa Hajiya Asiya, jam'iyyar ku ta APC idan har tana da adalci ko kuma ta riƙe amanar 'ya'yan cikin ta, me yasa mutanen ku da ke shugabannin ku da ke cikin jam'iyyar PDP suke fitowa ɗan gwargwam su dawo jam'iyyar PDP?
Wannan ra'ayinsu ne.
Ko a satin da ya wuce, satin da ya wuce mun samu bakuncin mutum biyu a PDP, da Sanata Ahmad Babba Kaita da Ɗanlami Kurfi, sun bar jam'iyyar APC sun koma jam'iyyar PDP, saboda jam'iyyar APC jam'iyyar maja ce.
Ra'ayinsu ne, su can.
Can hada-hada ce aka yi, ba a san halin wane ba, ba a san wannan ba, kamar maganar da yan rufa iya yi, jam'iyyar APC haɗaka ce kuma kuɗi kawai ake ma. Shin menene? Ina so Hajiya Asiya ki bani hujjoji guda biyu abin da gwamnatin jihar Katsina tema mace, tema mata uku. Wannan mukamai ne gwamnatin APC ta ba mata uku?
To ai Ba sai an je ko ina ba, tun yanzu kin fara da state woman leader.
Ɗaya.
Tun nan ba sai mun je ko ina ba.
Ɗaya.
Yanzu kamar misali su Hajiya Amina Lawal Dauda su ba mata bane ba?
A zaɓen 2019 nake
Mata ne.
Misali, to mace wai nawa wa'inda su ga su nan da mukamin kuma suke tafiyar da su yanda ya kamata?
A cikin matan da na sani an yi gwagwarmaya da su kun samu mukami, akwai Hajiya Amina Lawal Dauda, kamar yadda ita Asiya Salame da ta lissafo. Akwai kuma Hajiya Jamila Salman, ita ma mai ba gwamna shawara ce a cikin jam'iyyar APC.
Yanzu muna magana ne akan lokacin da daga shekara ta 2019, wai daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2019, shin wannan mukamai ne gwamnatin APC ta ɗauka ta ba mata idan har jam'iyyar tana son ci gaban mata?
To ai bai yi wa wai a ce wai mace wai ba ta da mukami.
Ni ina da Ina da hujjojin da zan kare jam'iyyar PDP.
To mazan su kaɗai ke tafiyar da komai.
Asiya Yan Doma.
A ce wai maza kaɗai suke mulki?
Malam Rabi'u, ina da hujjojin da zan iya kare jam'iyyar PDP a take yanzu.
Faɗa mana kujeru ƙwara uku da PDP ta bai wa mata a jihar Katsina lokacin mulkinta.
Ina zuwa.
Kuma su waye su?
Ina zuwa, tun ma kafin ka je nesa, muna magana yanzu wannan yanayin da muke, idan an ce da rashin sani, an ce rashin sani ya fi dare duhu. Duk wanda ya san jam'iyyar PDP, wallahi tallahi Hajiya Asiya, duk wani abu kwaltar da kike takawa, gidan gwamnatin da kike zuwa, ina da kike zuwa, titika da ruwa da nefa, APC
Asiya Yan Doma, mun yi maganar ki ba mu mata ƙwara uku wanda jam'iyyar PDP ta naɗa su kujeru a lokacin mulkin.
A lokacin da jam'iyyar PDP ta bar wannan, kafin ta bar tafiyar Wai kafin jam'iyyar APC ta fara tafiya, a lokacin mata ba su ankaro da cewar su fito su yi takara ba ko su yi wani abu a lokacin bai, amma wannan zamani ne da mu mata
Akwai lokacin gaskiya akwai mata da dama.
Asiya Sale Kin ji abin da Asiya
A yanzu mu muke magana. A yanzu mata ne suka san ciwon kansu, kuma mun samu wayewa da ilimi sosai, shi yasa muka fito mu nemi yanci.
A iya
Kamar hujjoji kamar guda uku ko biyu da zan bada kwarara, kamar misali jam'iyyar PDP ta taimaki Katsina, ta taimaki matan Katsina, ta ba da ilimi kyauta, ta scholarship, menene. APC mi ta yi? Akwai mutane wa yara waɗanda suna so su
Ai bai yi wai APC Ta yi.
Bari ba Asiya dama ce magana. Asiya Sale Maida, jam'iyyar ku ta APC, kin ji Asiya Yan Doma tana ta sauka tana hawa. Shin a iya cewa lokacin da PDP ta yi mulki ba ta ba wa mata kujeru ba, ko ta ba su sun kasa riƙewa?
A to sai dai a ce ko ta ba su sun kasa riƙewa din. Amma gaskiya ni da yake gaskiya tun da ma na tashi ni ban taɓa wata jam'iyya in ba APC ba. To don haka ni duk ba
Ta yi maganar su ko lashe makarantu kwalta, ma jam'iyyar ku ta APC ba ta yi ne?
Babu abin da bata yi ba, sai dai rashin gode Allah. Amma mu gwamnatin mu tana bakin ƙoƙarinta, kowa ya riga ya sani.
Wallahi jam'iyyar PDP ita ta yi kwalta.
Dukkan ayyukan mai girma gwamnan a fili suke.
Wallahi tallahi ayyukan da Umaru Musa
yana bakin ƙoƙarin shi, kowa ya riga ya sani.
Masu sauraro gami da kallon mu, kuna kallon yadda gidan yake ɗauka harama. Yau mun ɗebo matasa 'yan siyasa wanda ake kallon su a social media, wato a kafafen sadarwa na zamani. Duk wanda yake ma'abucin wannan kafa ne ta sadarwa ya san akwai Asiya Sale Maida tana taka rawar gani a wannan kafa. Haka zalika akwai Asiya Yan Doma, ita ma tana taka rawa a wannan kafafe na sadarwa na zamani. Yau dama ta ba da dama, dama ta Hausawa na cewa idan tafiya ce tafiya, yaro sai an ɗauka. Kuma Hausawa su ƙara cewa idan tafi daga daga wai na ƙure kasha kashi. Yau mun ɗebo su, mun azasa akwatin talabijin, mun ɗora su, za ku gansu ku je yadda suke gwamzawa, domin su ma suna son a dama da su. Fatan da muke yi, Allah Subhanahu Wata'ala ya sa ƙoƙarin da suke yi su ƙara. Idan an ga kurakurai kada a duba, domin kuwa yanzu suke ƙoƙarin kafa kansu a cikin siyasa, kuma suke son su saba da shigowa midiya su yi magana. Bari mu ba su dama a ɗan sha ruwa kaɗan, mu dawo mu dasa daga inda muka tsaya. Salwa RTV ita ce take baku wannan ƙoƙarin, inda take zaluko matasa maza da mata domin ba su dama su shigo a zantar su a cikin wannan shiri na Salon Mulkin Dimokuraɗiyya. Kar ku yi nisa, ku tsaya, muna dawowa.
Alsub Table Water.
Tsarkakakken ruwa tsaftatacce mai inganci a jikin ɗan adam.
Yana da inganci sosai a gare mu domin yana hana shigar cutar typhoid.
Ni kaina Malam Daushe a koda yaushe ina shan Alsub Table Water.
Ku kasance da wannan ruwa nagartaccen ruwa wanda zai kare ku da ku da iyalanku.
Kamfanin Alsub Table Water ingantaccen kamfanin da ya kama muku ruwa mai inganci.
Tare da baƙina da iyalina.
Ni ma da nake tsohuwa dattijiya shi nake sha sai in ji ni garau.
Kada ku manta da sunan Alsub Table Water, ruwa mai inganci mai daɗin sha a baki.
Duk inda kake ka kasance da Alsub Table Water.
Da kuma baƙina a duk lokacin.
To alhamdulillahi, barkanmu da dawowa masu sauraro. Mun ba baƙin namu dama sun sha ruwa an ɗan lumfasa. Yanzu kuma za mu dawo mu sake aukawa cikin shirin don ci gaba da jin abin da ke zuwa da ke kuma dawowa. Bari in dawo akan Honorable Asiya Sale Maida. Yaya yanzu ya zuwa yanzu a jihar Katsina akwai 'yan takara a jam'iyyar APC mata?
Eh, ƙwarai kuwa akwai su. To kaman yanzu magana da ita Hajiya Asiya Yan Doma ta yi, ina so in ɗan maido abin baya. Kamar yadda take cewa magana mukamai a mata, yanzu ta duba ta ga cewa PA ta gwamna Husna mace ce. Ko ba haka ba? Sana kwamishinan mata mace ce. Duk gasu nan da yawa mata mukamai da dama a cikin wannan jam'iyya. Ita PDP dukkan ayyukan da ta yi na ganin ido ne.
Saboda ni nace na ganin ido ne, ita babu ruwanta da karkara, babu ruwanta da talaka.
Ina.
Ita babu abin da take mawa sai dan kwaɗayin nan na 10% ɗin nan da za ta ɗauka ta sa ko ba haka ba?
Ba wannan magana, ina da ja. Ina da ja.
Amma ita wannan gwamnatin ta APC, ita talaka take mawa.
Ina.
Talaka take ƙoƙarin ta gina.
Ina.
Ita ba wai sai ta yi abu na ganin ido ba. Kuma ko ina baki labari ne, ko bayan babu wannan mulki na APC, abin sai kin tuna shi, sai kin tuna mun yi wannan maganar da ke za a gane gaskiya dukkan abubuwan da ke fitowa, a bambance tsakanin ita APC da ita PDP.
Ina da ja akan maganar ki, Hajiya Asiya. Dalili na na ja da maganar ki. Ki gaya min, kamar yadda ki ce jam'iyyar APC tana taimakon talakawa kuma ta gina talakawa.
Ƙwarai kuwa.
Ina da ja a maganar ki. Jam'iyyar PDP, ina ga akalla shekara 16 zan ce ko 14 jam'iyyar PDP ta mulki 16 ta mulki Najeriya.
16.
PDP ita ce ta ba ɗan talaka zuwa makaranta kyauta. PDP ita ce ta ba da in mutum zai zana jarabawar sakandare, ita ce ta ba da kuɗi.
Ai in kina wannan magana, yawanci ai ba 'ya'yan talakawa ba ne, ko waɗanda aka ɗiba aka ɗeba aka kai su wajen, ai 'ya'yan wasu ne.
Ɗan talaka ba ruwan shi da biyan kuɗi. Ko kaɗan. Ina zuwa.
'Ya'yan talaka nawa aka kika sani waɗanda aka kai?
Hajiya Asiya, ki bani lokaci in yi magana.
'Ya'yan wasu ne aka ɗiba aka kai na tare da su.
Hajiya Asiya, Bani so kina datse ni, wannan kamar guiltiness ne ke kama ki a matsayin ki na 'yar jam'iyyar APC.
Bismillah, na baki dama. A bai
Hajiya Asiya, na ɗaya, PDP ta ba yaran jihar Katsina, 'ya'yan talakawa, ilimi kyauta, kuɗin jarabawa ba ruwan talaka da biyan kuɗin jarabawa. APC yanzu kau yara da yawa ina da su wa'inda na san su ra'ayi aini, iyayensu suna so su zana jarabawar WAEC da NECO, ba su da halinta, sai dai 'ya'ya su zauna, maza su koma su ci gaba da shaye-shaye, su koma yin daba. Malam Rabi'u, kada ka katse ni, ina zuwa, ina so in saki hujjoji na wurin Hajiya Asiya. Sannan abu na uku, duk wata kwalta da kake gani daga idan ka baro Kano ka taho ka shigo titin nan na Katsina, PDP ta yi shi. Inda daga Kaduna ko Abuja ka taho kana shigowa jihar Katsina, PDP ce ta yi shi. Idan kika ɗauko kuma fannin taimakon mata da manoma, PDP ta ba da taki kyauta, ta ba da bashi, ta taimaki talakawa da bashin da za su rufa makansa asiri. Amma yanzu mi jam'iyyar APC tema 'ya'yan talakawa? 'Ya'yan talakawa sun Rashin jarabawa nan da ba su ba.
Ai shine nike gaya maki da kike magana titi, shine abin da ake ce kun yi aikin ganin ido ne. Mu kuma mun yi aiki ne da a taimaki talaka, a gina talaka.
Duk wani duk wata kwalta da kika hau da gidan gwamnatin da
Ai ba muna maki magana ayyukan ganin ido ba ne ba. Mu muna maki magana abin da talaka ya amfana da shi.
PDP ta yi shi renovation.
A Asiya Doma, kin yi maganar tituna, kin yi maganar aikin gona, kin yi maganar makaranta.
Wannan gaskiya ne.
A gwamnatin PDP da ta gabata baya, babbar jam'iyya mai adawa ta yanzu, ta ba da wani tallafi na noma ne kwatankwacin irin wanda gwamnatin APC ta Buhari ta ba da yanzu?
Wannan gaskiya ne. Jam'iyyar PDP a lokacin da ta mulki Najeriya ta taimaki talakawa da takin gona. Takin gona da za a saya misali 1,000 a lokacin PDP, yanzu talaka ba zai iya sayan takin da zai je ya noma ba.
Asiya 'Yan Doma ta ce, a Asiya Salamai da ta ce kuna yin PDP ta yi aiki ne na ganin ido saboda 10% da ake badawa.
Idan ganin ido ne, me yasa jam'iyyar APC da ta hau ta je tana yin fenti kawai, tana goge-goge? Gidan gwamnatin da APC take ciki a PDP ta gina ta.
Ai ku da ku da an tashi ba ku da wata magana da za ku yi sai an yi fenti, an yi fenti.
Kwaltar da kike hawa mai kyau, PDP ta yi ta.
Ana magana ne, ana magana ne ba abin ba aiki ake so a nuna, ba wai na ganin ido ba.
Asiya Doma, Bari in mata tambayar da na maki. Ya zuwa yanzu jam'iyyar PDP akwai 'yan takara mata da suka fito daga jihar Katsina?
Kwarai kau, an ba mata goyon baya 100% su yi to takara, don har ina tare da ɗaya daga cikin waɗanda aka ba rawar gaban hantsi da su fito takara, wato Gimbiya Hajiya Aisha Isa Katsina. Gimbiya ta hito takarar sanata a jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP a cikin 100% ta cire ma mata 70% na kuɗin fom domin suna so mata su samu ci gaba. Sannan idan za ka duba, Malam Rabi'u, duk fa matan nan da ake gani a jam'iyyar APC ba wani karatu mai zurfi suka yi ba, saboda ba su tsaya suka yi karatu ba. Duk 'yan jekanan jekanan ne, sai dai a ɗora yaran jama'a su hau Facebook su yi posting, a biya su 5,000 duk wata ko 3,000. An hana su ilimi, ba a ba su ilimi kyauta ba. Wani ya faɗa shaye-shaye, wani ya faɗa sace-sace. Haka kuma duk wani abu da ake gani, gini mai kyau da gyara Katsina da Ring Road, an san cewa jam'iyyar PDP ta yi ta. Sannan jam'iyyar PDP ta ba mata da matasa 'yanci domin su fito su taka rawa su ma.
Bari in koma ɓangaren
Shi ina da tambaya, a gaya man mi wanne hili ne jam'iyyar APC ta ba mata domin su taka rawarsu?
Asiya Sale Maida, kin ji abin da Asiya Indoma ta faɗi a cikin maganganunta. Kin ji ta?
Na ji ta.
Shin yaya abin yake? Gwamnatin APC na san ta ba da tallafin noma ga mutane, har aka yi kiyasin cewa ba a taɓa samun gwamnatin da ta ba da tallafi ga manoma ba kamar ita.
Wannan gaskiya ne.
Kana akwai tallafofi daban-daban da aka ba da a wannan jam'iyyar. Shin ba a ba mata ne?
Babu wanda ba a ba, ai talaka aka ci.
Na'am.
Mata na ce maka su aka fi ba dama. Shi yasa ake kiran wannan gwamnatin tamu da gwamnatin mata.
Me yasa Me yasa ake kiran jam'iyyar ku da a kori yunwa?
Saboda an taimaki mata da dama.
Duk inda mota ko bana ku ta wuce sai an ce a kori yunwa.
Ina zuwa Asiya Indoma.
To adawa muke ba za ta sa ba.
Kina ganin Asiya Sale Maida tana da 'yar takara da ta ce ta tallata ko kuma ta ɗauko har ma ta sayi fom, wato Gimbiya Aisha Isa. Wace kujera take nema?
Tana neman kujerar sanata, kuma tana da capacity wanda za ta iya neman wannan kujerar, wanda babu mace ɗaya wadda ke jam'iyyar APC wadda za a ce ta hau wannan matakai na quality ɗin ita Gimbiya Hajiya Aisha Isa Katsina.
To ina zuwa.
Ai ba za ki iya ganewa ba.
Asiya Sale Maida, kina ganin Gimbiya za ta iya takara da dakarun da ke cikin APC wanda suke neman wannan kujera ta sanata?
Eh to, ai ka san da yake shi abu an ce yin Allah ne. Saboda mu wannan gwamnatin tamu babu ruwanta da tauye mutum haƙi. Mu fa mu gaya maka cancanta muke bi. Duk wanda ya cancanta to mu a yi shi. Babu ruwanmu da cewa wai wannan yana wannan jam'iyya, wannan yana wannan. Mu kaga inda jam'iyyar mu ta sha bamban kenan.
Me yasa lokacin da aka yi zaɓen ciyamomi na ƙananan hukumomi
Mu sai dai mu a
Asiya, ina zuwa.
mutane shaida ne lokacin an danne ma PDP saboda an san ba ta
Ina zuwa, Asiya, ina zuwa.
Ta ya aka yi PDP, mi PDP ta amfani mutane da har za ta zo ta sake dawowa tana kwaɗayin mulki ta samu ga talaka? Babu.
To yanzu dai Asiya Sale Maida
Wannan ƙyale da ake mawa ai ba shi ba ne ba.
Da kuma Asiya 'yan Doma, lokaci yana hararen mu, don haka zaki delivering, zaki aika sakonki ga mata 'yan Najeriya da kuma mata 'yan jihar Katsina da kuma mata 'yan jam'iyyar ku ta PDP.
A gina talaka, a ba talaka dama.
Me zaki ce masu?
To a shawara ta dai a matsayina na mace kuma matashiya 'yar gwagwarmayar siyasa wadda ke da ƙarhi yanzu a cikin siyasa, 'yan a mutu ko a yi rai domin mu ƙwato ma kanmu 'yanci na maida mu baya da ake yi a koda yaushe. Ina mai jawo hankalin 'yan uwana mata da matasa, maza ma da matan, da mu daina zama muna cutar da kanmu, muna tsugunar da kanmu. Sai dai ɗan siyasa idan ya ci zaɓe ya ringa baka 5,000 kana yin midiya, kana yin rubutu a midiya. Duk ɗan siyasan da baka yi mai rubutu a midiya yana baka yan 5,000 ko 3,000 nan a wata, ba za a dama da kai ba a jam'iyyar adawa. Ina mai kira ga wa'innan matasa da kuma mata da ke cikin wannan jiha tamu baki ɗaya da su tashi su farka daga baccin da suke ciki, su yi koyi da 'yar takara ta wadda nake alfahari da ita, wato Gimbiya Hajiya Aisha Isa Katsina, wanda yanzu ta fito bakin rai bakin fama. Ko namiji baya iya taka rawar da Hajiya Aisha Isa Katsina ke takawa a wannan lokacin. Kuma da yadda Allah muna so Allah Ubangiji ya cika mana muradinmu mu kai ga wannan matakin, saboda mata 'yan uwan mu ne koma baya a kodayaushe. Idan muka hidda jam'iyya adawa, babu adawa ba komai, mu dawo mu san me muke yi. Mata mu ringa fitowa muna contesting kujeru, wai ba wai a ɗauke mu a yi.
Appointing ɗinmu PA ko wani special advisor ba ko PA media ko sauransu. Mu ma mu nemi kujerun nan, mu je mu ringa isar da saƙo a majalisa, domin mace uwa ce, mace mai jin ƙai ce, mace abin tausayi ce. Duk idan aka ce mace, mace mai jin ƙai ce. Don Allah 'yan uwana mata, mu farka daga baccin da muke, mu tashi mu nemi ilimi, mu kuma fito mu neman ma kanmu 'yanci a wannan lokacin.
To, mun gode, Asiya Yandoma. Asiya Salamai, da wani sako gare ki ga mata 'yan Najeriya da kuma mata 'yan jihar Katsina da kuma mata na jam'iyyar APC?
To, ni abin da nake kira ga 'yan uwana mata na Katsina, dama na san dai mu masu ƙoƙari ne, jajirtattu ne. To, don haka mu fito kwanmu da kwarkwata, mu ƙara zage damtse yadda wannan siyasa ta yunƙuro haka, mu ƙara ba mu jam'iyyar mu ta APC dama, mu fito kwanmu da kwarkwata mu mara mata baya, saboda ita ce jam'iyyar talaka wadda ke tausayin talaka, kuma take nema ta ga cewa ta fiddo shi da duk cikin wani kunci da yake. Don haka mu fito mu zage damtse, dukkan abin da wasu maza za su yi, mu ma matan, kai ƙarshe ma abin da mu matan muke yi ma wasu mazan wallahi ba su yin shi. Saboda da yawa ma mu muna can muna gwagwarmayar tamu, su suna can ma suna baccin su. To, don haka mata mu zage, mu ƙara himma, mu ma mu zo muna da rawar da za mu taka, saboda yanzu ina gani ina jin daɗi yadda matasanmu maza da mata suka yunƙuro. Kowa yanzu ya san ciwon kanshi. To, don haka ina so a ba mu matasan nan dama su taka rawar da za su taka su ma. Mata, ku fito kwanmu da kwarkwata mu goya mu jam'iyyar APC baya, mu ci gaba daga inda aka mu dora, daga inda aka, me ake cewa, mu dasa daga inda aka dora.
Masu sauraro game da kallon mu, duka duka nan za mu ja zamun shirin, duba da lokacin da aka nemi shirin ya kawo jiki. Kada ku manta, gidan rediyo talabijin na Salwa RTV shine ke kawo muku wannan shiri da ke yake zo muku a kafafen sadarwa na zamani. Haka zalika mun gaya muku za ku iya bibiyar mu a kafar sadarwar mu ta YouTube channel ko kuma babban shafin mu na Facebook mai ɗauke da suna Salwa RTV, ko kuma ku tafi kai tsaye akan www.salwartv.com.ng. Rabiu M Yaro ni da na shirya na gabatar, a madadin sauran ma'aikatan namu na radio and television na Salwa, nake cewa mu kasance a lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ne, amma Alisif ta wata ba za a wuce su ba. Kun zam turmi masha duka, idan ka je kake ɗauka, ruwan sama taimakon shuka ba tare na shi ba. A yau mun samu sassauci, ruwa mai kyau da inganci, da ka zo kamfanin Alisu ba za ka rasa shi ba. Ni ma na gane sauƙin ku da inganci na kayan ku, har dole na tallata ko waɗansu ba za su hana ni ba. Ku zo Alisif ta Water, ku sai kaya cikin mota, akai muku har gida ko shago babu.